Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Aljani Ya Taka Wuta, littafi na ɗaya, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana haƙuri, jiya Allah bai ba mu ikon kawo muku wannan littafi ba sakamakon muna wasu gyare-gyare a cikin website namu. Shi yasa muka dakata da duk wani abubuwan YouTube, muka ajiye shi a gefe har sai da muka kammala. To ga an ɗauke da littafin, kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Cikin firgici sai Badawiya ta ɗauke hannayenta daga kan fuskarta waɗanda sun yi sanyi kamar ƙanƙara da su kamar ta rage ƙanƙara, sannan a hankali sai ta buɗe idanunta. Ga mamakinta sai ta hango ƙofar ɗakin da za ta kai ta babban falon gidan a buɗe, sai dai kuma babu kowa a ƙofar. Badawiya ta tabbata ƙofar ɗakin a rufe take, ta san kuwa duk gidan hatta mahaifiyarta ba ta taɓa shigowa ɗakinta ba kai tsaye babu sallama, ballantana har a bar mata ƙofa a buɗe. Abin da ya ƙara tsorata ta shine tunda ƙofar ɗakin a buɗe take, ya kamata ta iya hangen wasu daga cikin kujeru da ke jere a babban falon kai tsaye ta cikin madubin. Ga mamakinta sai ta ga babu komai sai duhu baƙi ƙirin kamar an rufe ƙofar ɗakin da labule. Cikin ruɗewa sai Badawiya ta yi saurin ɗauke idanunta daga kan madubin, ta dubi kan teburin da ke gabanta, sannan ne to ta yi ido huɗu da hotunan Nuruddin kusan guda shida a warwatse a kan teburin. Badawiya ta san ita bata ajiye hoton Nuruddin a nan ba, abin da ta sani shine suna cikin akwatinta a kulle, sai ga su yanzu a gabanta. Mafarki nake yi ne? Ta tambayi kanta. Kusan a fili ta faɗi maganar domin abin tun yana girgiza ta har ya fara ba ta mamaki. Ba mafarki kike yi ba, wata sassanyen murya mai amsa kuwa ta amsa mata tambayarta. Badawiya ta yi firgigit cikin tsoro, ta ɗago kanta sai ta sake hango ƙofar ɗakin baƙi ƙirin, bakinta na rawa ta ce, "Na shiga uku, wane ne?" Baki shiga uku ba Badawiya, aka amsa mata. Sai dai ina tsammanin kin kusa shiga ukun in har baki amince da sharuɗɗana ba. Sassanyen muryar ta yi shiru, sannan kuma sai wata sassanyen iska ta biyo bayan maganar. Iskar da ke busowa cikin ɗakin madaidaiciya ce, amma ƙarfinta ya kai ƙarfin da har tana iya sa wasu daga cikin kayan ɗakin ma'abota rashin nauyi karkaɗawa. Gashin kan Badawiya ya ci gaba da karkaɗawa, hatta zanen da ke jikinta karkaɗawa yake. Wai wane ne? Don Allah wane ne? Badawiya ta sake cewa a firgice. Ba sai kin yi magiya ba, sassanyen muryar ta ci gaba da cewa, da sannu za ki ga mai maganar a zahiri, sai dai kuma ina baki shawarar da ki bi a sannu, kada kishi ya kashe ki, domin idan na bayyana kaina a fili na fi kyau nesa ba kusa ba. Ina fatan yanzu kin gane ni a zuciyarki. Zuciyar Badawiya ta harba, abu na farko da ya fara faɗo mata a rai shine matan nan ce da ta yi mafarki da ita ke magana. Cikin rawar jiki sai Badawiya ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ba sai kin bayyana ba." Babu zancen haƙuri Badawiya, tunda kika ƙallafa ranki a kan abin begena Nuruddin, ya zama dole na bayyana a gare ki don mu kece raini a zahiri. Zan kuma baki sharuɗɗa na Badawiya, idan kin amince da su kin tsira, idan kuma kika ƙi to ina mai yi miki fargabar za mu rasa Nuruddin ni da ke, domin zan halaka shi kowa ya rasa. Duhun ƙofar ne ya yaye, sannan santaleliyar budurwar ta bayyana, kyawunta ba shi misaltuwa ga ɗan adam. Badawiya ta dafe ƙirji, ko tantama babu wannan ita ce budurwar da ta gani jiya a mafarki. Badawiya ta juya ta fuskanci ƙofar ɗakin domin ganin ta a zahiri, sai ta ji an fashe da dariya. Ki ci gaba da kallon madubi Badawiya, a jikinsa kawai za ki iya ganina. Badawiya ta lumshe ido jikinta na rawa, amma lumshe idanun bai hana mata ganin kyakkyawar budurwar ba. Badawiya ta sake buɗe idanunta a karo na biyu, domin yanzu ta tabbata ko ta rufe idanun nata ko ta buɗe duk ɗaya ne, tunda yin hakan ba zai hana ta ganin kyakkyawar budurwar nan ba. Sunana Amal. Kyakkyawar budurwar ta ci gaba da cewa, lokaci ya yi da ya kamata mu san juna ni da ke Badawiya. Badawiya ta ci gaba da kallon budurwar wacce ta kira sunanta, wadda ta kira kanta da suna Amal, har yanzu ba ta iya ganinta a ko'ina sai jikin madubi. Hakanan in ta rufe idanunta. Ni na ce da ke don Allah ki yi haƙuri, me na yi miki? Badawiya ta ce muryarta na rawa tunda take bata taɓa ganin tashin hankalin duniya irin wannan ba. Ashe baki fahimci bayani na na farko ba kenan ko? Amal ta ci gaba da cewa, shin ba kya fahimtar yarenki ne?
Shin ba kya fahimtar yarenki na Hausa ne? Na ce da ke menene da za ki ƙallafa ranki a kan masoyina Nuruddin, iye Badawiya, ko kuwa raini ne irin naku na 'yan Adam? Badawiya ta fara kuka gami da dafe ƙirji cikin kaɗuwa da jin kalaman da suke fitowa daga bakin kyakkyawar surar. Kina nufin ki ce ke ba mutum bace da gaske? Badawiya ta ce cikin shashshekar kuka, ƙwarai kuwa ni aljana ce amma mai daraja ba maƙasƙanciya ba kamar ki. Ni 'yar gidan sarkin aljannun duniya ce mai mulkin sama da aljanu miliyan 1000. Badawiya ta sake rufe idanunta domin tun hawaye na zuba har ma ya fara ƙafewa. Hakanan tsananin tsoro da fargaba da ke lulluɓe da duk wani sashe na zuciyarta ya fara jirkita zuwa abu uku. Na farko kishin Amal domin ta fi ta kyau nesa ba kusa ba, gashi kuma ta ce ita ma wai Nuru Darling ɗinta take so. Na biyu kuma tana jin haushin na biyu kuma haushin Amal da ya fara mamaye zuciyarta domin ganin sai roƙonta take yi amma ta ƙi sauraron ta. Abu na ƙarshe tsana ce ƙarara a kan fuskar Badawiya. Ko da Amal ta dubi idanunta sai ta ga kamanninta sun fara sauyawa daga na firgita zuwa na wani yanayi na daban. Badawiya, Amal ta kira sunanta. Ina so ki fahimci cewa ko a da can Nuruddin masoyinki ne. To ki yadda cewa yanzu ya miki nisa domin na fi ki sansa na kuma fi ki ɗaukaka, iko da ƙarfin mulki, ballantana kuma uwa uba kyawu. Wannan ita ce maganar da ta rabo ni da Nuruddin, na zo gare ki na sanar da ke cewa daga yau babu ke babu shi. Badawiya ta ji kamar Amal ta watsa mata wuta a fuska. Na rabu da Nuruddin? Tab, ai kuwa sai dai mutuwa. Kai ba 'yar gidan aljannu ba ko 'yar gidan balbalin bala'i ce bata isa ba. Kada ki ɓata bakinki. Badawiya ta ce cikin fushi tana dubanta a cikin madubin, ba zan rabu da Nuri ba, babu kuma wanda ya isa ya raba ni da shi sai Allah. Ta ɗan yi shiru tana duban Amal wacce ke tsaye a cikin madubin cikin kaɗuwa ganin wacce ke yi mata magiya tana roƙonta kuma yanzu ta burkice take faɗa mata baƙaƙen maganganu. Kuma na ji abin da kika faɗa 'yar gidan sarkin aljanu, kin ce kin fi ni mulki da iko da dukiya da kuma kyawu. To duk na ji kuma na yadda domin duk Allah ne ke ba da su ba mutum ba ko aljani. Amma kin san dai cewa duk halittar Ubangiji babu wacce tafi mutum daraja, kuma kyawun da kike taƙama da shi ai na ƙarya ne, domin a siffar mu ta 'yan adam kika fito min. In gaskiya ne ki koma ƙirar kuma ta aljanu sai mu yi takarar kyawun. Ke mara kunya, ki san abin da yake fita daga bakinki, in kuma ba haka ba wallahi za ki nadama. Amal ta ce a fusace. Rashin kunya ba gadonta ake yi ba Amal, a gurinki na koya. Wahala kuma ko nadama in dai akan Nuri Dalin ne to hutu ce a gare ni, ba zan bar shi kuma ba zan bar shi ba. Kuma bari na maimaita miki, babu abin da ya isa ya raba ni da Nuri sai ko mutuwa. Haba Amal, tun fa ina 'yar ƙanƙanuwa Allah ya dasa harsashin ƙaunarsa a raina. Ina girma ita ma ƙaunar tana girma cikin zuciyata. Tare muka girma, shine jini, tsoka, ƙashi, ɓargo, ke shine rabin ruhin raina. Shin baki ji sunansa ba ne? Nuri, ma'ana hasken raina. Koma garinku Amal, ki auri ɗan uwanki aljani mai kan ƙarfe. Nuri kam nawa ne. Amal 'yar sarkin aljannu ta yi sororo cikin tsananin takaici da kaɗuwa tana duban Badawiya. Daƙiƙu 20 suka shuɗe Amal na tsaye ta kasa cewa komai. Can ta nisa ta ce, na gode Badawiya, daman kun ce jiki magayi, to jikinki zai gaya miki. Kada ki tsorata domin ba ke zan taɓa ba. Nuri naki zan nannaɗe na mayar da shi kamar abincinku alkaki. Fitsari da kashi sai dai ya dinga yi a kwance, in ya so kya aure shi a haka ki nuna kin fi ni ƙaunarsa. Na daina tsoronki Amal, kuma kada ki sake cewa ina tsoronki. Abin da ya sa ɗazuma nake baki haƙuri, na ɗauka wani abu ne daban ya kawo ki, amma in dai zancen ki raba ni da Nuri ne to ba ni ba tsoronki har abada. Na san dai bai wuce ki ce za ki nakasa shi ba ko ki kashe ni, to bari ki ji Amal, in dai in rabu da Nuri ne sai dai ki duk abin da kika yi niyya, domin rabuwa da shi sun fi mutuwa ko nakasa zafi a gare ni. Badawiya ta miƙe tsaye tana duban Amal, tawul ɗin wankan da ke ɗaure a jikinta riƙe a hannunta na hagu. Shikenan Badawiya, majiyi magani, a ga wanda zai gaza, Amal ta ce sannan ta yi shiru tana duban zobenta da ta ba wa Nuruddin a hannun Badawiya cikin takaici.
Amal ta ji zuciyarta kamar ta fashe da kuka. Mahaifinta ya sha bata tarihin zobunan guda uku, biyun da suke hannunta da kuma wanda ke hannun Badawiya a yanzu. Mahaifinta ya sha cewa da ita, wannan zoben ya fi shekara 5,000 a gurina, tun zamanin Annabi Sulaimanu alaihimussalam yake. Zoben alkawari ne, don haka ki riƙe shi da kyau kuma kada ki sake ki cutar da duk bil'adaman da ke sanye da ɗaya daga cikin zobunan nan guda uku. Idan kuwa kika aikata saɓanin haka, to ki kuka da kanki, domin nannaɗewa za ki yi ki zama gurguwa baiwa wulaƙantacciya a cikin jinsin aljanu. Ki ta yawo a kwararo da lungu-lungun duniya cikin ƙazanta. Tunanin wannan dogon jawabi na mahaifinta da kuma fargaban abin da zai biyo baya shi ya hana Amal ta nannaɗe wa Badawiya ƙafafu da hannu. Kai in ba don zoben da ke hannunta ba, da sai ta kakkarya ta ta shanye ɓargonta. Sai gani na biyu Badawiya, haɗuwar da ina tabbatar miki da cewa ba za ta taɓa zamowa alkhairi a gare ki ba. Kuma aure ni da Nuruddin kamar an yi ne, kin ga yanzu haka ma muna tare da shi a ƙofar gidanmu za mu shiga su gaisa da mahaifina, sai kawai na ji kin yi kirana. Badawiya ta dubi Amal cikin rashin fahimta ta ce, kamar yaya na yi kiranki? Ko fa aljanu ba kwa rabuwa da ƙarya da yawan son wasa, yanzu ke ko kunyar faɗa ba kya yi wai kuna tare da shi? To Allah ya sa ma baya garin nan, yana makaranta. Kuma da zaki ce na yi kiranki, yaushe na kira ki? Amal ta dubi zoben da ke hannun Badawiya ta girgiza kai. Za ki san yadda aka yi kika kira na, amma sai nan gaba, kuma sai kin yi nadama mara kunya. Wani baƙin hayaƙi ya turnuƙe ɗakin, sannan lokaci guda sai ya washe. Badawiya ta ja da baya cikin kaɗuwa. Sa'ad da baƙin hayaƙin ya washe, sai ta sake duban madubin, babu alamar kyakkyawar surar Amal sama ko ƙasa, ta ɓace. A daidai lokacin ne ƙofar ɗakin ta buɗe. Ke da wa na ji kina magana yanzun nan? Badawiya ta nufi mahaifiyarta da gudu ta rungume ta, sannan ta fashe da kuka wiwi. Amal! Nuruddin ya sake ƙwala wa Amal kira karo na biyu daidai lokacin da farin hayaƙin ya ci gaba da turnuƙe gurin. Tuni Nuruddin ya fara zargin kansa da wautar da ya yi wai soyayya da aljana. Kuma don ƙarin sabon hauka ma wai har ya amince ya biyo ta garinsu, to gashi nan yanzu ta kawo shi gaban mai dogon harshe mai muryar jaki suna ƙoƙarin hallaka shi. Nuruddin ya ji kamar akan iska yake ninƙaya domin ƙafafunsa ba sa taɓa ƙasa, amma duk ba wannan bace tafi ba shi tsoro ba, sai muryar nan da ya ji mai amon kukan jaki tana cewa da shi, wai ya rabu da Amal, ba mai aurenta sai ni. Yanzu in ba dai rigima ma irin tawa ba, ina ni ina takarar budurwar aljanu kuma aljanun ma masu muryar jaki? Nuruddin ya tambayi kansa. A daidai lokacin ne babu zato babu tsammani sai farin hayaƙin ya washe tamkar ma ba a yi shi ba. Nuruddin ya dubi inda yake fuskanta a cikin mamaki, domin har yanzu dai yana nan tsaye gindin katangar nan, hakanan kuma dan ƙareren aljanin nan mai dogon harshe na tsaye yana zalalo da harshensa kamar tabarma. Kada ka ji tsoro, wata muryar ta ce da Nuruddin, wacce daga baya fahimci ashe muryar aljanin nan ce mai dogon harshe. Kai baƙonmu ne, ba za mu cutar da kai ba. Muryar da ka ji tana yi maka tsawa ta wani shaiɗanin ɗan sarki ce daga cikin ƙananan sarakunan aljannu. Ya daɗe yana son ya auri Amal, amma ta ƙi amince masa, ba ta ƙaunarsa ko da da ƙwayar zarra. Ya cika nacin tsiya, mun sha yi masa kashedin ya rabu da ita kuma kada ya sake zuwa gidan nan, amma ya ƙi. To yau mun yi maganinsa, domin a yanzu haka yana can a cikin ƙarƙashin ƙasa, mun ɗaure shi saboda tsawar da ya maka a matsayinka na babban baƙon sarkinmu. Don haka a madadin sauran aljannu, ni babban mai gadin gidan sarkin aljannu, ina yi maka barka da zuwa, mijin Gimbiya. Ko da aljanin ya gama dogon jawabinsa, sai Nuruddin ya buɗe baki da niyyar ya tambaye shi inda Amal ta tafi ta bar shi. Kafin ya tambaya ne, to Amal ta sake bayyana a gabansa cikin sauri kamar an jeho ta daga sama. Kai haƙuri Nuruddin, Amal ta ce, wallahi kiran gaggawa aka yi min shine na tafi, amma daman na san babu abin da zai same ka, shi yasa na bar mai gadin mu ya kula da kai kada na caccen nan ya taɓa min kai. Ina kika je? Amal ta dubi Nuruddin sannan ta sunkuyar da kai. Ba za ta iya faɗa masa cewa daga wurin Badawiya take ba, ballantana kuma a zo ga zancen alƙawarin da ta yi wa Badawiya na nannaɗe shi. Don haka ba tare da ta iya haɗa idanu da shi ba ta ce, al'adar garinmu ce duk lokacin da ka zo da baƙo mai muhimmanci kamar ka, sai an yi kiran ka ka yi bayanin cewa kun ƙaraso, sannan sai a shigo da baƙon. Nuruddin ya dube ta cikin rashin gamsuwa, ko shakka babu ya san ƙarya take. Amal ta sake matsowa kusa da shi ta cigaba da cewa, ina fatan ka gamsu.
Nuruddin ya gyaɗa kai, bai yi magana ba. To ai sai mu tafi ko? Ta ce da shi kafin ƙiftawa da bismillah ƙaton aljanin nan mai gadi ya shimfiɗa dogon harshensa mai kamar tabarma suka hau, sannan ya yi sama da su ya tsallake katangar gidan. Har sa'ad da aka ajiye Nuruddin a gaban sarkin aljanu, bai daina zargin kansa da wauta ba. Hakanan ya yi wa kansa alƙawarin in har ta mayar da shi makaranta ba zai sake binta ko ina ba. A wani ɓangaren na zuciyarsa ma sai da ya fara tunanin anya kuwa zai iya ci gaba da soyayya da ita. Nuruddin ya ɗago kansa a hankali cikin fargaba yana kallon aljanun da suka yi sahu-sahu a fadar sarkin aljannu, tun da yake bai taɓa ganin halitta mai ban tsoro da muni irin tasu ba. Fadar cike take maƙil da jinsin aljannu iri-iri, kuma tun daga kan baƙaƙe da fararen aljanu zuwa kan masu faka-fakan kunnuwa kamar faranti, kai wasu babu kunnuwa gaba ɗaya, haka wasu zaƙo-zaƙon haƙora suke da su da manyan kunnuwa, masu kuma manyan kawuna kamar goran kamun kifi. Wasu kuwa 'yan kawunansu gwanin ban dariya domin 'yan ƙanana ne kamar dunƙulen fura, sai ƙaton uban jiki kamar giwaye. Nuruddin ya dubi surukinsa, sarkin sarakuna mai mulkin aljannu, wato mahaifin Amal, sai ya ga kansa kamar an taka gwanda da tayar mota, kunnensa ɗaya, ido ɗaya, hakanan hancinsa dogo ne kamar karas. Ka riƙe alƙawari Nuruddin, sarkin aljannu ya fara jawabi yayin da shauran aljannu suka yi tsit suna ta faman fifita da faka-fakan kunnuwansu. Muna farin ciki da kai, kuma in dai za ka riƙe alƙawari to zan baka ‘yata Amal ka aura, domin ta ce duk duniya babu wanda take ƙauna sai kai. Bisa wani dalili ne dole ni ma na ƙaunace ka, domin duk abin da take ƙauna ni ma ina ƙaunarsa. Yaya kake ganin za ka riƙe alƙawari? Za ka aure ta? To jama'a, a yi haƙuri, a nan wajen an samu wani ɓangare na littafin ya ɓalle, saboda haka za ku ji mun ɗan yi tsallake saboda wani ɓangare na littafin ya ɓalle. Tun fara hanginta daga nesa, Nuruddin ya faɗa wa kansa cewa lallai ba lafiya ba, domin fuskarta a murtuke take a haɗe, kuma abin da ya ƙara sa shi kaɗuwa ma shine har ya kusa isa gurinta Badawiya bata saki fuskarta ba, ballantana ma ta yi masa murmushi na alƙawari ta saba yi masa. Maimakon haka ma sai harara. Nuruddin ya matsa kusa da Badawiya a hankali, wacce hannunta ke dafe da saman mota ƙirar Toyota da aka kawo ta a ciki, fuskarta na duban ƙasa. Akwai wani yanayi da ke kan fuskarta wanda ya sa 'yar autar hantar cikin Nuru kaɗawa. Sannu da zuwa, Nuruddin ya ce da ita. Sannu da zuwa, Nuruddin ya ce da ita sa'ad da ya daɗa matsawa kusa da ita. Sannun ka dai, Badawiya ta faɗa a yatsine, ta yi shiru bata sake cewa ƙala ba. Badawiya, me ke faruwa ne? Ina fatan dai lafiya? Nuru ya tambaye ta cikin damuwa. Lafiyar kenan, Badawiya ta ce, sannan ta yi ajiyar zuciya ta sunkuyar da kanta ƙasa tana duban inuwar ajin mota. Nuruddin ya sake duban ta cikin tsananin damuwa, sannan ya ɗan ɗauke kansa gefe guda ya dubi can cikin farfajiyar makarantar inda ɗalibai ke ta harkokin gabansu. Badawiya, kada ki ɓoye min komai, in wani abu ne ki sanar da ni mana, kin bar ni cikin zulumi da damuwa, ni kuma na san ba wani abu na miki ba tun da shekaran jiya jiyan nan fa kika zo da farin ciki da sanyin rai muka rabu da ke, amma gashi yanzu kin zo ranki haɗe. Ni dai na kasa gane wannan abu. Na ce da kai babu komai, in kuma zuwa gurin naka da na yi baka so to sai na tafi. Badawiya ta ce fuskar ta a murtuƙe. Cikin damuwa Nuruddin ya lalubi aljihunsa ya zaro ƙyalle daga goshinsa. Kada ki yi min haka, Badawiya. Alƙawarin da ke tsakanina da ke bai ce haka ba. Ki tuna fa tun muna yara muke son juna. Wani saɓani makamancin wannan bai taɓa shiga tsakaninmu ba. In kuwa haka ne, mai zai sa yanzu ki rufe idonki a kaina? Ya ɗan yi shiru yana mayar da numfashi. Idan kuma laifi ne miki ba tare da na sani ba, ki faɗa mana. Ki faɗa min mana sai na baki haƙuri, tunda dai Allah ya halicci ƙaunarki cikin zuciyata. Yin haka shi ya sa Badawiya ajiyar zuciya, sannan ta ɗago kai ta dube shi da dara-daran idanu ta ce, Nuri, me ya haɗinka da aljana? Numfashin Nuruddin ya ɗauke. Daman ni na san arina wai an saci zanin mahaukaciya, ya faɗa a cikin ransa. Ban fahimce ki ba, ya faɗa a fili, lokaci guda kuma ya fara ƙoƙarin sa alamun rashin fahimtar ta a kan fuskarsa, duk kuwa da cewa zuciyarsa ta iya zargin abin da ya faru. Na ce inda alƙawarin kamar yadda ka gama faɗa, me ya haɗinka da aljana? Badawiya ta sake maimaitawa, wani sassanyen gumi ya fara tsartu daga wuyansa ya gangaro har zuwa ramin tsakar bayansa. Badawiya, waye in ba mahaukaci ba zai yi soyayya da aljana?
Nuruddin ya ce cikin ƙarfin hali yana girgiza kai, "Gaskiya ni Badawiya duk kin ruɗa ni, ni yau na kasa fahimtar inda kika sa gaba." Badawiya ta dube shi tana ƙoƙarin karantar fuskar san ta ce, "Mu shiga daga cikin mota in fahimtar da kai, labarin na da yawa." Tana faɗin haka sai ta buɗe gidan baya na motar ta zauna. Nuruddin jiki babu ƙwari ya shiga ya zauna a kusa da ita yana ta saƙar zuci. Badawiya ta ɗan yi shiru wani lokaci tana hangen direban da ya kawo ta wanda ke can gefe guda kusa da wata tsohuwar rijiya da ɗalibai kan ɗauki ruwa idan ana wahalar ruwa a makarantar. "Nuri," ta kira sunansa sanyayi sannan ta cigaba cewa, "Wata aljana ce ta bayyana kanta a gare ni ta ce duk duniyan nan babu wanda take so ta aura sai kai." Kusan tsawon mintuna 40 kenan Nuruddin na zaune yana sauraron abin al'ajabi daga bakin masoyiyarsa Badawiya. Ko shakka baya yi duk abin ta ce sun yi da Amal 'yar sarkin aljanu gaskiya ne, domin ganau ne ba jiyau ba. A daidai lokacin da Nuruddin ya fara jin kamar kansa zai rabe gida biyu saboda firgicin labarin, sai Badawiya ta yi ajiyar zuciya ta ƙare zancenta da cewa, "Shin to kai Nuri, a ina kuka haɗu da ita?" Nuruddin ya yi murmushin yaƙe ya ce, "Ni ma tambayar da nake wa kaina kenan, Badawiya." Badawiya ta dube cikin rashin fahimta, "Kamar yaya kenan kake nufi?" Ta sake tambayarsa karo na biyu, "Saboda ni ban san wata aljana wa ita Amal ba, ballantana ma har a ce wai ina soyayya da ita." Nuruddin ya ce ba tare da ya iya haɗa idanu da ita ba. Badawiya ta dube shi a ruɗe amma babu alamar zargi a fuskanta. Hakan ya ƙara wa Nuruddin ƙarfin gwiwa lallai zai iya jirkitar da zancenta ya mayar mata da duk abin da suka yi jiya ita da Amal ya zama kamar mafarki. "To kana nufin ka ce duk surutun da muka yi da ita a daren jiya ba gaskiya ba ne?" Nuruddin ya yi ajiyar zuciya sannan ya dube ta da murmushi ya ce, "Wallahi yau kin sa ni cikin damuwa a banza. Ni da na ɗauka ma wani laifi na yi miki, yanzu ke da wannan ɗan abin duk shi ya rikita ki haka?" Nuruddin ya ɗan yi shiru gami da duban ta ido da ido. "Bari na faɗa miki wani abu, wasa suke da hankalinki don sun ga irin ƙaunar da muke wa juna." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Aljani Ya Taka Wuta, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya na 9% a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.